Kimanin sojojin Faransa 400 ne suka fice a ƙasar Nijar, bayan da aka yi yarjejeniya dama zuwa wannan ƙarshen wata za su fara kwashe kayansu. Sannan kuma a wannan rana Shugaba Muhammad Bazoum ke cika kwana 70 cif-cif tsare a hannun sojojin juyin mulki, ma'ana wata 2 da kwana wato 10 kenan. Ana tsare da Shugaba Muhammad Bazoum tun bayan kifar da gwamnatinsa da sojoji suka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Za kuma mu tattauna ne kan batutuwa guda biyu da suka fi jan hankulan mutane a jamhuriyar Nijar, musamman ma batun kwashe sojojin Faransa da kuma tuni muka kawo muku rahoto dangane da adadi ko kuma wato yawan sojojin da ake tsammani sun ƙaru. Sojojin dai na Faransa sun ƙaru, wanda ake ganin cewa da 1,500 ne a Nijar. Sai dai kuma wani binciken masana ya tabbatar da cewa sojojin Faransa ɗin sama da 3,500 ne a Nijar. Sai dai kuma Faransa ta cika alkawarinta na fara kwashe wato jakadun nata, ko kuma a ce bayan janye jakadanta, kuma a yanzu haka ta fara kwashe sojojinta daga Nijar. Sama dai da sojojin Faransa wato guda 3,500 ne a Nijar. Sai dai kuma a yau za a iya cewa an kwashe sama da guda 400. Yanzu haka dai za a iya cewa abin da ya rage akwai sama da soja 3,100 na Faransa, wanda kuma ake sa ran shi ma ƙarshen wannan wata ko kuma ƙarshen wannan shekara ta 2023 za a kammala kwashe su. A yau kuma Shugaba Muhammad Bazoum ɗin ke cika kwana wato 70 a hannun sojoji. Shi da iyalansa duka dai suna ƙarƙashin kulawar sojoji tun bayan kifar da gwamnatinsa. Daga lokacin da za a iya cewa ƙungiyar ECOWAS ke yin iyayenta domin ganin ta kuɓutar da Muhammad Bazoum. Sai dai kuma za a iya cewa haƙarta bata cimma ruwa ba. A daidai gabar da ita ma Faransa take yin iya nata. Sai dai kuma za a iya cewa da ƙoƙarin da Faransa ke yi na ƙwato Muhammad Bazoum ko kuma kiran a maida masa kujerarsa, hakan ya ƙara dugunzuma wato tunani da kuma wato fusata 'yan ƙasar ta Nijar. Suka ci gaba da yin bore da kuma yi masa Faransa wato zanga-zangar lumana da ma ci gaba da yin zaman dirshan har da sai da aka samu nasara akan Faransar. Yanzu haka dai 'yan Nijar za a iya cewa sun samu nasara akan Faransa, kuma za a iya cewa sun kama hanyar samun 'yanci na gadan-gadan sosai.